Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da Sheikh Alkasim Hotoro Izala ya fito ya faɗi wa'annan maganganun da ba su tace ba ga Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, malamai sun ci gaba da aika zazzafan saƙo zuwa ga shi Sheikh Alkasim Hotoron sakamakon maganganun da ya fito da ya yi wanda ba su dace ba, duba da wataƙila ko yana ganin cewa shi Professor Ibrahim Ahmad Maqari ba ɗan Izala ba ne ba, ɗan ƙungiyarsa ba ne ba, ya fito yake gaya masa wannan maganganun, ko kuma ta dan hasada ce kisa yake masa wannan maganganun. To malamai dai sun fita sun fusata, sun ci gaba da aika zazzafan saƙo a gare shi, wanda in Allah ya yarda a yanzu za ku ji yacca ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehu Hadi, ya wakilci 'yan matasan malamai, inda shi ma ya tura zazzafan saƙo tare da jan hankalinsa da gargaɗi akan irin wannan abubuwan da yake yi, wanda kusan yana nuna hasada ce kenan ƙarara yake yi ga Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Insha Allah a yanzu ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan zazzafan saƙo da shi a Shehu Hadi ya tura masa. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, kamar yadda muka yi alkawari cewa ƙarfe 10 insha Allah subhanahu wa ta'ala na safiyar yau za mu hau wannan page nawa, kuma zan yi magana dangane da bidiyo wadda yake yawo kwana biyu, wanda wani yaro daga Kano wanda ake ce masa wato Alkasim Hotoro. Duk da cewa na san Tijjanawa wannan gairu ma'ruf ladaikum, ba sananne ba ne gare ku sosai, ma'ana shi ba sananne ba ne a cikin ishu na malamai. To amma akwai dalilin da ya sa na ce dole zan yi magana, saboda abun ya shafe ni kai tsaye a ta wani ɓangare daga dangane da maganganun da shi wannan mutum ya faɗa. Kafin na gangaro akan maganan da shi wannan bawan Allah ya yi magana, zan yi jan hankali zuwa ga dukkan 'yan uwa musulmi, musamman akan abin da ya shafi tsari na zamantakewa. Tsari na zamantakewa wani tsari ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai sai ga wanda ya iya shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu matsayoyi da yawa saboda kyakkyawar mu'amalarsa da jama'a. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa وقد hawa alkamalati zahira wa batina wa biha sa'ada ad-dunya wal akhirah. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu matsayoyi masu girma saboda mu'amalarsa da jama'a da kyakkyawan mu'amala da yake wa mutane. Wannan yana ɗaya daga cikin shimfiɗi wadda bayin Allah salihai suke yi wa bayin Allah, ko da kuna da saɓani akan abin da ya shafi aqida ko abin da ya shafi tauhidi, duk da cewa wasu suna cewa akwai aqida ma ana samun saɓani, duk da mun san cewa shi musulunci aqida ɗaya ne, sai dai ga wanda ya bijire ya shiga wani abu mai suna tajsim, to wannan wani abu daban ne. A alal hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kaman hadisi nan ingantacce wanda ya zo a Sahihul Bukhari, manzo Allah yana ce mana ayatul munafiki salasa, ko ayatul munafiki salasun, iza haddasa kazaba, iza wa'ada akhlafa, iza tu'mina khana. Wato ayoyi ko alamomin munafiki guda uku ne: idan yayi magana yayi ƙarya, yayi alƙawari ya saba, in an amince da shi sai ya ci amana. To kullum muna gaya wa ƴan uwanmu ahlullahi, ahlu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a duk lokacin da za mu yi mu'amala da jama'a, kowanne mu san da wani irin mu'amala muke yi da shi. Duk da mun san halin sufaye, su suna mu'amala da kowa, kuma suna yi wa kowa zannu bil mu'minina khairan, suna yi zato wa kowa mumini, wato kowa suna masa zaton alkhairi. Har aka ce idan suka ga mutum yana shan giya sai su ce kila ya kunkaɗi ruwa ne. To wannan hali ne irin na sufaye. To amma duk da haka a wannan zamani da muke ciki akwai mutanen da Allah ya jarrabe mu da su, su ne wahabiyawa. Suna na a ko ta ina. Dole a mu'amalanmu mu dinga kula da wata irin mu'amala za mu yi da su. Dole mu dinga kulawa da irin mu'amalar da za mu yi da su, domin sharrinsu yana da yawa, kuma su ɗin nan da yawa ba su tsoron Allah. Za ka iya ba su amananka su ci. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin da muka faɗa ya ce, idza tu'mina khana, za ka iya amincewa da shi, kana ganin sa kamar bawan Allah, yana magana a cikin tsumu-tsumu kamar ɗan daudu, kana ganin sa kamar salihi ne, ashe mugun bawa ne, zai iya tozarta ka a lokacin da ya samu dama. To saboda haka wannan bawan Allah wanda ya faɗi wannan maganganu, hakika sun taɓa mu a matsayinmu na Tijjanawa, saboda shi wanda ya yi magana a kansa yana ɗaya daga cikin manyan shehinanmu wanda muke girmama su, wanda muke musu kyakkyawan zato, bayin Allah wanda kuma suke gwagwarmaya abin da ya shafi addinin musulunci. Abin da ya sa zan yi magana, wannan bawan Allah wata rana ni da Sayyidi Abul Fatih Yassani da wani bawan Allah, ko kuma mu ce sayyidin nan sananne wanda ake ce masa Sayyidi wato Kamilu Balarabe ko Hadi Balarabe, wanda yake Katsina, wannan bawan Allah hadimi kuma arifi kuma injiniya, yana cikin mutanen da muna tare da su a Abuja. Wata rana muna cikin moto za mu je wani wuri wajen site ɗinsa, sai muka ga shi sai da Abul Fatah ya ce waya tana ya ringin, ina mota. A wannan lokaci bai ɗauki waya ba, aka tafi aka tafi aka tafi, daga baya ɗauki waya. Sai shi wannan Alkasim Motoro ya ce ina kiranka ne saboda abubuwan da suke faruwa a Najeriya, ya kamata mu haɗa kai mu yi kaza kaza. Sai ce a to ɗan dakata. Sai ya ce saboda Farfeso Makari ya bani numban ka. Ya ce bari in kira shi. Wayansa na farko da ya kira Farfeso, ya ce akwai wani mutum ya kira ni daga wato Kano, yana maganan cewa ya kamata a haɗa kai da sauransu, amma ya ce kai ka bashi namba na akar makallahu maulana. Ya ce don Allah, abinda Farfesa ya faɗa, don Allah ka saurare shi, domin yana cikin mutanen da muke musu kyakkyawan zato, yana daga cikin mutanen da muke musu kyakkyawan zato. Sai Abul Fatah ya ce maulana, ba na son mu dinka magana da irin waɗannan mutane saboda akwai dalilai da ya sa, duk da ku kuka ba mu umarni ba mu isa mu ki ba, amma mu ba ma so mu dinka magana da irin waɗannan mutane. Ya ce don Allah sai ya kai haƙuri ku yi magana da shi. Ina cikin motar a wannan lokaci, shi yasa nace dole na yi magana. Ya ce ka saurare shi, ka ji me zai faɗa, duk abin da yake mai kyau don Allah ka karɓa, kai haƙuri. Farfeso ya gaya masa haka. Ya ce to shi kenan. Suka yi ta waya, suka yi ta waya, daga ciki har sai yaji yana ce masa to kai da kake cewa a sassauta a sassauta, ba ka ganin abin da mutanenku suke mana na cin mutuncin shehinanmu, ba ka gani? Ya ce a suna ta magana, suna ta magana, suna ta magana. To me muhallu shahid na wannan guri?
Mutumin da ya mutunta ka kamar Farfesa Ibrahim Makari. Na farko dai mu ɗauki zamanin duniya. Yau in ka ce yau kana ba wa Farfesa Makari fatawa, ko kana ba shi karatu a ɓoye, ko kana taimaka masa kan ilimi, sai me? Kar ka manta, na farko ba kai ka ba shi farfesorship ɗin nan ba, doctorin degree ba kai ka ba shi ba, limanci na Central Mosque ba kai ka ba shi ba. Wannan Allah ne ya bashi bisa ƙoƙarin da ya yi, wanda ba ka da hannu a cikin wannan. Wannan kaɗai ya isa mutum ya zama ya samu mai kyakkyawan shaida wato a duniyan ilimi na zamani. Wanda wannan ko ka ba da contribution ko baka bayar ba, wannan ya nuna mutumin ya zamo kamili a duniyance, mu bar ma lahirance. To me yasa zaka ɓata wa kanka lokaci ka ce wai ai ma shi ɗin kansa kana ƙaransa da wani abu, in banda jahilci da cin amana? Wannan number one kenan. Number two, idan kana da amana har baka zamo kana daga cikin wancan hadisin manzon Allah ba, iza tumina khana. Kowane mutum yana da abokan sirrinsa. Ko mu da kake gani muna raddi ma 'yan izala, muna wasu abubuwa, akwai 'yan izalan da zaka samu ana tattaunawa na ilimi, wasu 'yan ajinku ne, wasu 'yan uwanku ne, wasu kuma suna nan kuna tare da su. Ana iya samun tattaunawa na ilimi wanda watakila kai ka karu da shi, watakila shi ya karu da kai. Ana iya samun haka a rayuwa ta yau da gobe. To idan ka amince da wani bawan Allah daga cikin ɗan izala ko daga cikin masoya manzan Allah 'yan Tijjaniya, kuka zo kuka yi wani abu na ilimi na tattaunawa ko wani abu dai na fatawa ko wani abu mai kama da haka, kun yi shi a sirrance, aka zo ka bayyana cewa kana cewa ai wane wata rana na yi masa kaza, na yi masa kaza, da wani irin ido zai kalle ka? Kai a matsayinka in kana da tsoron Allah, ai daga faɗan wannan maganan ka san ka faɗi, ka faɗi, ka zamo abin da kai ba dan Allah kai ba. In kai wannan kayi ne don neman suna, kuma kayi wannan sunansa cin amana. Kaddara ma ina wannan maka taslimul jadali ne, kaddara ma wata rana ya kira ka ya ce kaza kaza, watakila kaddara hakan. Idan an yi haka, yanzu kai ka fito waje ka ce ai wani ma na taɓa gaya masa wannan, ka zama mutumin Allah kenan, ka zama bawan Allah, ka zama Ahlus sunna, ka zama kai koyi da manzon Allah. Haka sunna ta nuna maka, haka ta koya maka, haka sunna ta ce ta ayi. To wahabiyawa, zan muku nasiha da gargaɗi. Na farko, ba mu san me yasa shi Farfeso Makari ya ci muku ba, duk da mun san wasu daga ciki. Wannan maganar masallaci ya ɗaga muku hankali, ya hargitsa ku. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. To afuwan jama'a, muna yi kuma sai network ya yanke. A wannan shine saƙon da muke son mu isar maka, kai Alƙasim Hotoro. Da farko dai ka gane yadda kake ɗaukan kanka, kai ba sananne ba ne ma a malaman musulunci. Kuma wannan abin da kai, haƙiƙa ka yi abu wanda zai kamata ka yi nadama. Saboda Farfeso Makari bawan Allah ne wanda Allah ya riga da ya fifita shi, kuma wannan abin da kai hakika kai babban kuskure. Don haka nake maka nasiha, tunda kai ba zage-zage kai ba, ka dai yi maganganu wanda dan a san ka ka shahara, a ce ma har ma kana ba da ilimi ma manyan malamai, ko kuma ana ce maka kai ɗin nan ka san hadisi ko wani abu. Baka da wani record a dukkanin harkar addinin musulunci a Najeriya, in banda dama abu guda ɗaya ne barak, shine nan ma wani ne da ya faɗa da waliyan Allah, ka je gidansa ka ce bari ka yi mukabala da shi, iya abin da ya sa aka san ka kenan. Shi ma kuma saboda wauta da rashin sanin ƙa'ida da girman kai, shi ya sa wancan abin ya faru, abin da ya faru da shi ya faru da shi. In ba da haka ba wanda ya san ka, ba wanda ya san kai waye. Wannan abin da kake yi kana yin shirme ne, ba wanda ya san ka. To saboda haka Farfeso Makari ya fi ƙarfin ku.
Sannan abu na biyu, na san abin da ya sa mafi yawa kake wannan maganganu, saboda na ga kayi magana akan Malam Idris Bauchi, an zalunce shi, an yi kaza, an yi kaza. Ya kamata kar ka shigar da kanka wannan fagen, ka tsaya kawai ka dinga cin abincinka a inda kake cin abinci. Amma wannan fagen in ka shiga yanzu zaka zube rub, saboda na ga da yawa wasu daga cikin Wahabiyawa, wasu ma mimbarin Idi suna hawa, a gwamnan Bauchi ya zalunce shi, wane ne ya masa kaza, wane ne ya ka sani abinda shi wannan Malam Idris da kuka ce masa Malam Idris yake yi ɗin nan na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da yayi ne ya bi shi. Kuma wallahi duk wanda yake tafiya kan wannan sai Allah ya yi maganinsa. Saboda haka zaka gani ko jiya na ga lauyansa yayi magana. Ka duba ƙarshen abin da shi lauyan yayi magana ma. Me yasa ba ku da hankali? Me yasa ba za ku tsaya ku yi nazari ba? Yace ƙarshe dai yanzu ana neman beli, alfarma ce yake nema daga wajen alƙali na High Court na Bauchi su ba da belin Malam Idrisu. Alfarma, haka ya faɗa, alfarma muke nema a wajen alƙali. La ilaha illallah. Mutumin da ya ce baya neman alfarman manzon Allah, yau ya koma yana neman alfarman alƙali. In alƙali ya ga dama ka lauya ya faɗa, muna neman alfarman alƙali ne ya ba da belinsa. To wai wannan ne yasa kake jin bakin ciki, kake jin haushi, shi yasa kake taba Farfeso Makari. Da kai da yara wanda suke na Wahabiyawa, wanda suke zagin wannan bawan Allah, ina jawo hankalinku. Laysal mu'minu bit-ta'ani wala fahashin wala bazi'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah wato mu'mini ba mai yawan sukan jama'a ba ne, ba mai yawan alfasha ba ne, baya maganganun banza a cikin jama'a. To saboda haka wannan abun da kai babban kuskure, kai babban kuskure. Ina kiranka da babban murya, ka sauri ka janye wannan magana. Idan akwai asrar da kuke yi da Farfeso Makari, wannan wallahu ta'ala ala, ba kuma wanda ya fi wannan. Kuma wannan abin da kai ba burgewa ba ne, hauka ne, jahilci ne, rashin hankali ne, yaranta ne. Inda kana da hankali, yadda kuke mu'amala da shi, in kun yi mu'amala a ɓoye, ba sai ka fito ka nuna wai ya maka kaza, in ka masa kaza, shi guda nawa ya maka, kai ka faɗi abin da ya maka, ka faɗi alherin da ya maka. Ba ka ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawari ne a tsakanin manzon Allah ma'aiki da sahabbansa. Da haka idan wani abu ya taso a matsayin malami, wannan ba boyayyen abu ba ne. Malami ya kira wannan, ya kira wannan, saboda ya gane menene abin da yake tafiya. Wataƙila shi yana kan daidai, wataƙila yana kan kuskure. Wani ma yakan kira, ni ina da malami a nan garin Bauchi, Allah ya ji kansa da rai. Muna da wani babban malami, yakan tara almajiransa, ya kira su, ya ce da Allah ku gaya min meye jama'a suke faɗa a kaina. Su ce ai an ce kai mutumin kirki ne, bawan Allah ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Ce ba wannan nake so. Me suke faɗa mummuna a kaina? Mummunan nake so, ba kyakkyawar ba. To wannan sifan bayin Allah ne. To da haka wannan yara da kuke zagin Farfeso Makari, me ya muku? Idan da kuna zagin wanda suke muku raddi, shi me yake muku? Ni na tambaya wannan kulli yau. To ba wani abu ba ne illa hasada. Kuma wannan hasadan da kuke masa, wallahi ci gaba ne gare shi. Ci gaba ne gare shi. Kuma wannan matsayi da ya samu ba wanda ya isa ya hana shi, wato ci gaba da irin wannan zama da yake yi. Saboda haka wannan shine nasiha takaitacciya, ba don mu yi maka wai wani abu wanda zai zama mun kece mutuncinka ba, amma dai ka sani wannan abin da kai ba haƙiƙa kai kuskure. Yanda ka kira malamai daga cikin Tijjaniya kana neman a haɗa kai tsakanin Tijjanawa, idan wani ya kira ka ko wani bawan Allah kun tattauna da shi akan abin da ya shafi haɗin kan na musulunci, bai kamata ka fito ka mai da wannan abin gori ba inda kana da hankali.
Saboda haka wannan yaranta muna fata za ka gyara, kuma muna fata ka daina rigima, ka daina shiga lalacewa irin 'yan uwanka Wahabiyawa. Duk da an ce komai kai da jaki sai ya ci kara, Allah ya kiyaye. Amma dai da Allah a yi ƙoƙari a rinka gyara lafazi, a rinka sanin wasu irin maganganu ake yi a cikin rayuwa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Katib wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.
Alhamdulillahi, zazzafan saƙo kenan tare da gargaɗi da nasiha da jan hankali kenan aka saurara, wanda ɗaya daga cikin zaratan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehu Hadi, shi ma ya tura zuwa ga Sheikh Alƙasim Hotoro Izala, sakamakon maganganun da ya fito ya faɗa game da abin da ya faru, ya ce ya faru tsakaninsa da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ta maganar cewa Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yana kiransa, yana tambayarsa ilimi, kuma yana bashi amsa, yana gaya masa ilimin, wanda wannan a tsakaninsu ne, bai dace ma ya fito in ma hakan ta faru ya dinga bayyana irin wannan abubuwa ba, wato kenan ba amana kenan. An ji dai yacca a Sheikh Shehul Hadi ya tura masa saƙo da nasiha akan irin wannan halin da ya ɗauko, wanda ba zai haifa masa ɗa mai ido ba. Allah Ubangiji ya sa shi wannan Alƙasim Hotoro Izala ya gane, ya daina irin wannan ɗabi'a, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.